Zaman kwanakin da zai yi ya juya ya tafi. A ran da ya tafi sai ya ce min, to ki bari yanzu ina Bai neme ni ba, sai ya tafiya shi.
Oh, da ya zo ma.
Sai ce ki bari yanzu ina mota, in na sauka zan kira ki. Sai na ce mai to. Da ya saukan sai ya kira ni in yi haƙuri, ai laifina ne, me yasa na tafi, da izinin wa na tafi? Sai na ce ka banni ba ci ba sha ga yara, sannan ka yi aurenka har ka yi matan, ai ko yaya ne ka ce min ka yi aure. Eh, ba damuwa, za mu yi waya da ke. Daga nan dai aka samu sauƙin al'amarin. Da na dawo, bayan na zo ina zaune, ina ta zauna na da a gida, lokacin in kira shi in ce ka bani da yara, ko yaya ne ai ka rinka kiran waya ka ji yaya, ko yaya ne ka rinka turowa ko dan magani idan wani ba lafiya. Kar ki damu. Sai ya zo idan ya ga dama lokacin ya turo da 10,000 ko ya turo da 15,000. Akwai watan da 8,000 ya tura mun ma. Sai in yaran sun yi korafi wani lokacin na kira waya, in wani ya karɓa za a ce baba ba ni da takalmin makaranta, ko a makaranta an ce mu kawo kuɗin wata. Kar ku damu, zan tura ma da mamanku. Su wa'annan biyar din suna gidan kakanni, wannan yar macen ke hannuna. In sun zo wuri na kenan, tunda yan masu wayan suna tattaro su zo wuri na wani lokacin, in suka wunda yamma in ce su tafi. Daga can bayan na ban sai abubuwa iri-iri suka shiga gagara, tunda daman ko da nake nan din Allah ke shiryawa da kuma taimakon in kaga yaro yayi ba daidai ba zaka tankwara shi ka ce mai yi kaza. To nan sai suka zama kara zube, in suka shiga sanda suka ga dama su shigo, sanda suka ga dama su fita, ba boko ba islamiya, sai suka shiga gwangwan. Roro goruna, roro gwangwanaye, in an zuba itacuna irin na masu siyarwa su kwashe musu a biya su kuɗi. Daga nan ana nan ana nan, bayan wata ɗaya ka nakan ɗan leƙa in gaya suke, tunda nan ɗin da na zo na zauna ban zauna haka nan ba. In na ɗan samu ɗan aiki ina yi haka nan, aikata wani cikin gida ko wanki ko kuma in yi ƙulle ƙulle. In na ga
Dakata nan. Kun ga inda ake samu, ki yi haƙuri, ake samu a samu kangararrun yara wanda za su taso ba su san tausayi a cikin zuciyarsu ba. Yanzu za ka ce min in yaran nan suka taso a haka, suka yi wayo, suka san 'yancin kansu, suka san wane ne su, za su ji tausayin wasu a cikin zuciyarsu? Ya Shek, ina fata kana ji.
Ina ji ɗan hajiya, ƙwarai da gaske.
Na dakatar da ita ne saboda lokacin hutun da za mu je yayi. Idan muka dawo ta ƙarasa bayani sai mu baka dama kai bayani, Shek.